A labaran na yau 1 ga watan Zulhajjin shekarar 1441 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Yulin shekarar 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Hassan. Gwamnatin jihar Kano ta haramta dukkanin shagulgulan bikin babban sallah mai zuwa don gudun yaɗuwar cutar corona. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammadu Garba shi ne ya sanar da hakan ga manema labarai, inda ya ce dole ne a bi matakan hana yaɗuwar cutar corona kamar yadda masana kiwon lafiya suka fitar. Muhammad ya ƙara da cewa dukkanin masarautun Gaya, Ƙaraye, Bichi da Rano za su gudanar da sallar Idi a yankunansu. Kwamishinan ya ƙara da cewa gwamnati ta tanadi abubuwan wanke hannu a dukkanin masallatan faɗin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Kazalika gwamnati za ta sa ido don ganin an bi dukkanin ƙa'idojin da gwamnati ta fitar a faɗin masallatan jihar don gudun yaɗuwar cutar corona. Babban kotun da ke garin Ado Ekiti, jihar Ekiti, ta yanke wa mahaifin wasu 'yan mata biyu da ya riƙa lalata da su mai suna Emole Akintoye mai shekaru 65 a duniya hukuncin zama a gidan gyaran tarbiyya na tsawon shekara 5. Wannan hukuncin kotun ya biyo bayan kotun da ta kama shi da laifin yi wa 'ya'yansa mata biyu fyaɗe. Alƙalin kotun John Adeyeye ya ce ya yanke wa Akintoye wannan hukunci ne saboda tsawon shekaru da ya shafe kuma wato yana yi ma 'yan matan fyaɗe. Alƙali Adeyeye ya ce Akintoye zai yi zaman gidan kaso ba tare da beli ba na tsawon shekaru 5. Lokacin zaman kotun, lauyan da ya shigar da ƙarar Felix Awoniyi ya bayyana cewa Akintoye ya aikata wannan laifin ne a ranar 28 ga watan Mayun shekarar 2019. Bincike dai ya nuna cewa Akintoye ya fara lalata da 'ya'yan nasa mata biyu masu shekaru 9 da 13 bayan matarsa kuma mahaifiyarsu ta rasu. Tun bayan wannan lokaci Akintoye ya riƙa lalata da 'ya'yansa kamar matan shi. Awoniyi ya gabatar da shaidu guda bakwai wanda a ciki akwai likita da jami'an tsaro da suka tabbatar da aika-aikan da Akintoye ya aikata. Don kuma rikici ya ɓarke a masarautar Shinkafi da ke jihar Zamfara, Najeriya, wato da ke jihar Zamfara a Najeriya, sakamakon naɗin sarautar da aka yi wa Femi Fani Kayode a matsayin ɗaya daga cikin masu ba da shawara ko kuma ɗan majalisar sarki. Rahotanni sun ce sarkin Shinkafi Alhaji Muhammadu Makwashe Isa ya baiwa tsohon ministan sufurin jiragen saman Najeriya wannan mukamin sarauta, wanda ya haifar da cece-kuce ciki da wajen ƙasar da wajen masarautar saboda sukar da Kayode Femi ke yi wa 'yan arewacin ƙasar. Wannan ya sa wasu daga cikin masu riƙe da sarautun gargajiya a masarautar ta Shinkafi suka sanar da ajiye makamansu saboda nuna rashin amincewa da wannan naɗi da suka bayyana a matsayin karan tsaye ga masarautar Shinkafi da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya. Daga cikin waɗanda suka ajiye makamansu kuma suka bayyana shirin zuwa kotu domin ƙalubalantar naɗin da aka yi wa tsohon ministan har da sarkin shanun Shinkafi Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, kamar yadda ya shaidawa manema labarai. Shugaban Majalisar Wakilai Femi Gbajabiamila ya ba wa ministan harkokin Niger Delta NDDC Godswill Akpabio wa'adin awa 48 ya wallafa sunayen 'yan majalisu zubita tara da suka karɓi kwangila daga NDDC. Kakakin ya yi wannan jawabi ne lokacin da yake martani kan batun da shugaban marasa rinjaye Ndudi Elumelu ya gabatar masa. Mr. Elumelu ya buƙaci majalisar ta gayyaci Mr. Akpabio ya bayyana sunayen waɗanda suka karɓi kwangilar daga hukumar. Mr. Akpabio a ranar Litinin yayin zaman sauraron ba'asi game da binciken zargin rashawa a hukumar ya yi iƙirarin cewa hukumar NDDC na ba wa 'yan majalisu kwangila. Wannan batu na tayar da hankula a wurin taron har sai da shugaban taron Thomas Erediautomi ya lallashi wasu 'yan majalisar da suka fara cacan baki, wato suka fara cacan baki da ministan. Kakakin ya ce bai ji daɗin yadda 'yan jarida suke ta yayata abin da wanda ya kasance ba na gaskiya ba. Ya ce idan minista bai wallafa sunayen ba, majalisar ba ta da wani zaɓi da ya wuce su ɗauki matakin da doka ta tanada a kan shi. To masu kallon mu, kada ku shafa kuna su kallon labarai daga ɗakin watsa labarai na Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Zalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawo muku da masu sauran shirye-shiryen mu akan lambar waya 08096399266. Labaran zai ɗora ba mun karɓi wannan saƙo.
Barkanmu da dawowa. Shugaban kwamitin rundunar soji ta Majalisar Dattawa, Sanata Ali Ndume, ya ce rashin isassun kuɗaɗe da sojojin ke fama da shi ne ya sa bai nemi a sauke shugabannin hafsoshin tsaron daga muƙamansu ba. Ndume, mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa, ya shaidawa manema labarai a ranar Talata cewa bai bayar da shawara a sauke shugabannin hukumomin tsaron ba a ƙudurinsa na farko, domin ya san rundunar tana fama da ƙarancin kuɗi. Ɗan majalisar ya yi wannan bayani ne bayan Majalisar Dattawa ta cimma matsayar cewa shugabannin hukumomin tsaron sun yi murabus saboda kisar sojojin tare da murabus ɗin fiye da mutane 200. Sai dai majalisar ta ce wannan matakin da ta ɗauka ne don kiran shugaban hukumomin tsaro su yi murabus shawara ne cewa wato shawara cewa ga shugaban ƙasar, ba wai doka ba kamar yadda hukumar ta zartar. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce shi kaɗai ke da hurumin naɗawa ko sauke wani babban hafsan sojin daga muƙaminsa, saɓanin umarnin da Majalisar Dattawan ƙasar ta bayar da ke cewa hafsoshin sojin su sauka ko kuma su sauke ko kuma su ajiye muƙamansu. Sanarwar da mai baiwa shawara kan harkokin yaɗa labarai Femi Adesina ya rattabawa hannu ta ce shugaban ya ji matsayin da Majalisar Dattawa ta ɗauka a wannan Talatar, amma su san da sanin cewa babu wanda yake da hurumin naɗa hafsan soji ko kuma sauke shi daga muƙaminsa sai shi kaɗai. Ta dai Majalisar Dattawa ta tafka muhawara kan taɓarɓarewar tsaro da kuma kashe sojojin ƙasar da 'yan bindiga suka yi a jihar Katsina, inda 'yan majalisu suka nuna rashin amincewarsu da taɓarɓarewar al'amura a cikin ƙasar. 'Yan majalisun sun yanke hukuncin baiwa hafsoshin sojan shawara sauka daga muƙamansu saboda gazawa ko kuma kore su daga bakin aiki. Najeriya sun daɗe suna bayyana damuwa kan yadda harkokin tsaro ke taɓarɓarewa duba da yadda 'yan bindiga ke cin karensu babbaka a ƙasar nan. A nan kuma, ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola ya karɓi kuɗi naira biliyan 162 da miliyan 557 domin ayyukan tituna na cikin kasafin kuɗin 2020. Waɗannan zunzurutun kuɗi da ofishin hukumar kula da basussuka ta ƙasa ya samar da kuɗaɗen daga asusun masu sha'awar zuba hannun jari. Ministan harkokin kuɗaɗen Zainab Ahmed ce ta wakilci Fashola wajen ƙwarya-ƙwaryar taron karɓar cakin maƙudan kuɗaɗen. Zainab ta ce babban makasudin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa shine inganta hanyoyin da za su samar da matakan ci gaba, wato ci gaban yalwatan arzikin ƙasa. Sakamakon haka ne shugaban ƙasa ya bayar da fifiko wajen bunƙasa manyan ayyukan ci gaban ƙasa da suka haɗa da gina tituna, hanyoyin jiragen ƙasa da ayyukan hasken lantarki da kuma bunƙasa harkokin noma. Ofishin kula da basussuka ne ya samar da naira biliyan 162 da miliyan 557 daga masu sha'awar zuba hannun jarinsu a cikin watan Yunin shekarar 2020. Kuma kuɗaɗen an samar da su ne lokacin wato kacokan domin aikin tituna a ƙarshen kasafin kuɗaɗe na 2020. Daga ƙetare kuwa, gwaje-gwajen da aka gudanar sun nuna cewa an kusan samun maganin corona a duniya. Binciken da aka yi wasu nau'ukan biyu na rigakafin corona sun nuna ba su da illa ga bil'adama kuma suna samar da garkuwar jiki mai ƙarfi ga masu ɗauke da cutar. Gwajin farko da aka gudanar a tsakanin mutane 1,000 masu yawan shekaru a ƙasar Burtaniya ya nuna cewa rigakafin ya haifar da garkuwar jiki mai ba da kariya daga cutar corona. Gwaji na biyu da aka gudanar a ƙasar China kan mutane 500 ya nuna cewa akasarin masu fama da cutar sun samu garkuwar jiki mai yaƙi da ƙwayoyin cuta. Wannan bincike wanda aka wallafa a mujallar lafiya ta Lancet na matsayin gagarumin ci gaba dangane da lalubo rigakafin COVID-19 mai inganci kuma mara haɗari ga al'umma. Sai dai masu binciken sun ce sun gamu da 'yar tangarɗa dangane da amfani da rigakafin, inda suka yi gargaɗin cewa akwai buƙatar gudanar da ƙarin bincike musamman kan dattawa masu yawan shekaru. To da wannan labaran ƙetin ka ƙarshen labaran, amadadin dukkanin abokan aiki musamman Maryam Muhammad da Faida Idris Gawuna. Ni da na karanto Ahmad Yasin da ke cewa kasance da mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma Da kamfanoni, za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.